Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa shafi'ina wa maulana wa rabbina wa qurratu a'yunina Muhammadu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله عن كافة أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Amma ba'du, ‘yan uwa masu tarin albarka, mu ne maku barka da wannan lokaci, barkanmu da wannan rana mai tarin albarka. Mu ne ma kowa da kowa fatan alkhairi, kuma mu ne ma ‘yan uwa barka da Juma'a, da fatan Allah ya karɓa ibadojinmu da addu'o'inmu gaba ɗaya, alfarmar shalilansa Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda aka sani ‘yan uwa, kamar kullum yau ma Allah mai kowa mai komai mai iko ya ba mu dama domin fito muku da ainihin wani sirri a wannan gida mai tarin albarka. Wanda shi wannan sirri ba fanni ɗaya yake aiki ba, to amma dai a yanzu za mu ba da shi a fanni ɗaya kafin mu sake haɗuwa mu ba da shi kuma a wani fannin. A yanzu dai a yanda muke ɗauke da waɗannan kuraman baƙi, suna maganin cutar da ba a san irin ta ba. Cuta wadda ba a san irin ta ba, mutum na rashin lafiya ko wani abu ya dame shi, an yi an yi magani an kasa samu. To lallai insha Allahu a aiki da wannan sirri, Allah zai warkar da shi, Allah zai ba shi lafiya. Waɗannan kuraman baƙi na cikin Alƙur'ani suna da fa'ida da matuƙar muhimmanci a rayuwar mutum. Saboda haka ‘yan uwa, sai a saurara da kyau a ji yadda ake aikata wannan sirri. Wanda duk Allah ya jarabta da wata damuwa ko wani ciwo ko wata cuta, yake neman waraka wajen Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala, yana fatan Allah ya ba shi lafiya. To insha Allahu in dai ya aikata wannan sirri, Allah zai warkar da shi, Allah zai ba shi lafiya. Duk yanda cutar shi ta tsanani kuma zai samu sauƙi. In ciwon bai tsanani ba, Allah zai ba shi lafiya. Alfarma Alƙur'ani da waɗannan haruffa na Alƙur'ani. Ana rubuta su kamar yadda aka gansu haka, a bismillah, a sa salatin Annabi sallallahu alaihi wasallama, a rubuta alif lam mim, alif lam mim, duka. Duk inda ka san wani kurman baƙi yake na Alƙur'ani sai ka sanya shi. Hatta nun wajen ne ba zai ɗauke ba. Shi ya sanya kuka ga ba mu sanyo ta ba, hatta nun wal qalami wa ma yasɗurun. Da irin su a ainihin ƙaf, duka haka ake rubuta su ƙafa bakwai. In an rubuta ƙafa bakwai, sai a ainihin samu ruwan Zamzam. Ruwan Zamzam, in an samu ruwan Zamzam, to shi ruwan Zamzam shine mahaɗin wankin rubutu. Kar a manta, shi sirrin ana rubuta shi ne ƙafa bakwai. Ruwan Zamzam da shi za a wanke rubutun. Insha Allahu sai mutum ya sha wannan rubutu, ya shafa jikin shi, ya sha, ya shafa jikin shi. To insha Allahu in dai mutum ya aikata wannan sirri, Allah zai warkar da shi akan lalurar da suke damun shi. Da fatan Ubangiji ya ba mu lafiya da zama lafiya.
Ya biya buƙatunmu na alkhairi, ya ji ƙan iyayenmu da kakanninmu marasa lafiya gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya. Mu masu lafiya Allah ka ƙara. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masha Allah.